Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe haɗa da alamar ƙararrawa
Yau ake taron maulidin aminin lahi, ‘yan uwa dole mu so shi da hasirin lahi.
Yau ake taron maulidin Aminin Lahi, ‘yan uwa dole mu so shi da.
da kuma like domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Na yi ta yin bara ba su amsu ba sahibi, na yi ta roƙo ba su karɓi bayanabi, na yi ta ƙwallon rashin ganin.
Alƙalin masun tike a wajen sharhin ka abin yaban Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
A ya sarkin da ba shi da ɗako ya balle uwa da uba. Tallafa ka kaɗai ta a mulki baka da kishiya rabba. Ga kuka mu rabbu ka amsa, mun san zaka ma karɓa. Gargaɗi masu yin sharhi kan da haka ce ba zai yiwu ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Rabbu salatukan da kake mai zan so yau ka ninninka. Kan yi daɗi da tsira rabba a sassautin halittunka. Ka sa ahali ta bara game da sahabbai na ji sun bi ka. Da baba futuhi mai yarwa witinin manzanmu ne abba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Shek Barhama tafki ne madarar sannan nake ta iyo. Na shiga tarkasar ta da daɗi sai da na ringa yin wayo. Cikin kogin da Shek Tijjani a raina ya cire ciwo da baba na Yola ma a cikin Shek Tilanin mu ɗan babba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Rakiba sannu Ummu Hassan uwar su Husaini ummina. Karima sannu ma'asuma ina gaishe ki dadana. Ki karɓa share kukan mu da baitin mun ka zo ki shina. Kai mu gaban nabi mu zuba masa mun san zaya makar.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Muna murna wajen kawo baitin mu gare ka ya abba. Dama kai ka sa mu cikin tafikin muka tsunduma baba. Zuci tana bugu ta cikar soyayyar ɗaha ba wai ba. Dakta har aban abadina muna bayan ka ba wai ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Abba fa ka sani duk rinsi no retreat a hanyar nan. Babu saranda sai mun kai gun babban kwamandan nan. Malam mai Kano Baharul Madihin ka tana a fannin nan. Duk tsananin wuya san ba mu barin BM kawai mu zuba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Salamu ala nazirun annabi anta bashiru zuljahi. Salamu ala shahidun annabi anta qawiyu ya mahi. Salamu ala habibun annabi kai ne ko a can ruhi. Da baiti muka zo ya ka karɓa don Imam Bello.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Gwara ku daina ma sharhin annabi kawai ba zai yiwu ba. Ya wuce masana shine masani ku biyo ni mai duba. Ta dukka fa kaunuwa shi ba mai matsayin sa gurrabba. Masoyin jalla ne zance zana shi abun ba zai yiwu ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Duk an biya ursala ta zo an yi ‘yan aike. Wayar nan da rabu yake so bai yi ba sai da tsarkake. Musa da Isa ga sai nusa bautar rabu sun dage. Sannan sun wuce kuma burin rabu fa bai zama wuce ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma, arifin rabbani, abin ƙaunar mu ba wani ba.
Ashe Jibrilu ya yi zance da shi da Rasulu ranar nan akan zancen isa sai ɗaya ya ce mishi waiwayo a ta nan.
Habibu in ganka, zance ya Habib ka sakan nima a cikin masoyanka. Sannan kan a ɗaurai na annabi kira ni raudarka, in zo in yi baituka na yabo a gare ka da wani bai maka ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
A ranar Isra'i Habibi ya isa can Ƙudus daga shi, sai Jibril sun kauce sammai domin ya je shiga shi, ya je narun ya je har aljanna wa zai yi mai kishi, ya ga ilahu rabbu a fili ba matsayin da bai kai ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Imamu Rasulullah shi ne dai bayan shi ba wani ba, ya ja duk manzanni sallatin a Kudus yana a gaba. Shi ne akiri na zuwa kuma farkon tanadin Rabba, ya wuce matsayi ka gwada shi a mulki ma ba zai yiwu ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Labbaika Rasul anta habibul kalbi tanadin komai, labbaika siraja nurul ardi kake kuma tanadin sammai, labbaika Imamu anta rahimul kalbillahi mai kasai, labbaika rashida anta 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 aini jara gamai.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Ka duba da amsa mu ne dai masu begen nan, mu maka yabo cikin baitocin kasaita da tsarin nan. Idan kuma an taɓa ka mu tashi mu yi raddin kalaman nan, mu roƙi ilahu yayi ninki na azaba gun magautan nan.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Sanan yau ma da karar wasu muke tafa ya Rasulalla, sun dukufo akan yin sharhin kyan kafa ya Nabiyilla. Domin zaburo domin mu faɗa musu gaskiya zalla, sai mu sanar da su ka zarce faɗawa zai yi sharhin ka.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Ashe duk matsayi ka kerewa zai maka alfarma, kai ne sanadin kullum kalkin ka wuce girma. Alfarmar ka kayi wa kowa tun da damo yana ta tsuma, ga mu da kokuna annabi ka ba mu ba ma ki karɓa ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Wa Allah yake gaidawa dukkan mursalai ku faɗa, wa Allah ya ba kyautar ya tamkar faɗimarsa guda, waye ma ya taka akwai ba takawarsa sai mai gida, ainihin rahmatin rabbani yake ban yi masa tamka ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Annabi al'amini kake nurin maɗalsimi gwarzo, Katimu al-Muhammad sannu karimi anta ya manzo, Hamid al-Muhali gani da koko bani yar kanzo, sirrin rabbana duk mai sharhin kace ba zai yiwu ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
A ya zulman ni zulma kidari kake ƙarshen abin nema, ya miftahu ya fita hati mabuɗin duka alfarma, ƙarshen ƙarashi kuma farkon fari a dole duka ma, waye ma ya san ka duka halittu ban ga wannan ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Ina miƙo ina turo saƙonnin gaisuwa ga uwa, sannu uwar Habibu kamar ki a mata ba a samowa. Kin wuce Maryama Bilkisu a dawo kan sama Hauwa, ya ummun Nabi zaujat Abdullah ki ba mu ku mu fake.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin
Wani ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Annabi sun fasan kai ne ɗaya tamkar kai ba za a yi ba. Sannan sun sani gane ka fili ma ba zai yiwu ba. Shi ne da abin da ya samu kai kai karan su ba wani ba a gagganar da su in sun gane sun sha gaban Rabba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Dukkanin abun da ya yi farko ƙarshen shi ma zai zo. Annabi karɓi baitocin da muke ma mushi da muka zo. Rayan ya yi binciken da umarnin abban namu mai manzo. Malam mai Kano, Dino Abdullahi ina a cutar ka.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Ashe niyya tana nan tare da aiki, in ji manzona. Hauwa na ce da Hauwa da Rayyana mun yi kufo akan ƙauna. Na ga Zuwairiya ga Ummul Khairi duka mun tsuguna. Annabi ka sani burin mu guda, ka kira mu raudar ka.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Annabi ga su nan su ne da suke maka ko da yaushe ma, su ɗau nauyi na komai dan dai mu mu isar da saƙo ma. Malam Salihu bin Hamman ga malam yana ta zuma, Sayyidina Sako bin Adam har da Umar Fasihin.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Allah dan salatin nan da kake waɗa hakare mu, magauta sun yi katutu suna son nuna raunin mu, suna bullin guna sako domin nemo gazawar mu, bai ba mu kai mu yau baitocin bege gun shi ɗahir ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
To zakara farabbu ya ce yayi tarafar adawarka, baka hana ta baka rufe hasken rana da hannunka. Annabi kai muke so, to mai za ya hana mu baitinka? To daidai abin da ilahu ya ba mu ba maki maka ba.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Da nan za mu sa aya, annabi ka ɗau matakinka, idan shirya ka shirya su ta farkin naka mai Makka, su gane kai kaɗai ne, no wasting time a sharhinka. Bari limar ce ta sako baitin jan kunnuwa kutuna.
Alƙalin masu tike a wajen sharhin ka abin yabon Allah mai girma arifin rabbani abin ƙaunar mu ba wani ba.
Mai faɗa da faɗin Allah, annabi ne makurar girma. Mai faɗa da faɗin Allah, da hani makurar girma.
Ilahu kai kaɗayin ta guda a dukkanin lamuran bauta.
Assalamu ala Malik
mai naɗin rawunan mulki. Assalamu ala mai farar uwa mai alfarma tsakar jikin babul ahabab. Shiru kike ba a magana sanin ki an kulle dai.
Abun a so a yi ma baiti jijiyar duka annabta, sha ta jallin siffofi mai gida makurar bauta.
Sarki da ke mulkin sarki zauna a lauɗan numfasa, gare ka mu duk bayi ne ba mai iyayye ɗago kansa. Allahu ne ya kiyaye ka ɗan Abdu ba a mawasa. Sarkin Aliyu mazan fama gwani